Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin sharhin 'yan jarida. Shiri ne da mukan karɓi bakuncin 'yan jarida da suke fashin baki, fashin baki na tsakani da Allah, ba don komai ba saboda al'umma su fahimci ainihin gaskiya inda aka dosa. Yawancin lokaci, kamar da nake bayani, zaka ga al'umma sun yi nan riyi ba tare da samun cikakken bayani ko kuma bayani tsakani da Allah na gaskiya ba akan al'amura. Mukan yi ƙoƙari 'yan jaridun mu su tsaya tsayin daka, su tsaya tsayin daka, su faɗi tsakani da Allah, su tsaya tsakiya, domin akwai amana tsakanin mu masu yaɗawa da ku masu saurare. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi, kamar kullum muna tare da Malam Umar Gombe daga Kaftan TV. Malam Umar, barka da wannan lokaci.
To barka dai, Malam Iski.
Muna da bako, bakon abokin aiki ne, Saifuddin Lawal Madaci. Saifuddin, barka da wannan lokaci.
To Malam Muhammad, barka dai.
Masha Allah. Abubuwa za mu duba kamar guda huɗu. Akwai batun nan na ministan babban birnin tarayya Abuja, tsohon gwamna a jihar Rivers two times, wato zango biyu, shekara huɗu huɗu, Nyesom Wike, wanda a iya cewa wato minista ne shakwaranniya na Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya. Kusan ko da yaushe zaka ji shi a kafafen yaɗa labarai. Ba na mantawa 'yan kwanakin nan akwai wato ɗaya daga cikin masu maganganu, masu bayanai akan fadar shugaban ƙasa da shugaban ƙasar kansa, wato Mr. Bwala, ya ɓulla a wata kafa wanda kafan ta ɗin take neman cewa ta ce to shi ba shi da alƙibla, da yana jam'iyyar PDP yana caccakan Bola Tinubu, yanzu kuma gashi yana yaba masa. Sai ya ce eh to kuma ai talabijin ɗinku kullum caccakan Wike kuke yi, amma kuma sai ku kira shi kuka ba shi award, kuma ba ku da integrity kenan. To Nyesom Wike kusan a kullum yana fama da caccaka, shakwaranniya nan da nan da sauransu. A gefe guda kuma duk wanda ya san babban birnin tarayya Abuja, in yi wata 3 bai zo ba, in yi bono sai ya ga aikin da ake, kuma babban birnin tarayya na ministan ne yake yi. Za mu dubi gaba da bayansa, wato dama da hagunsa. Za mu tafi mu dubi wato Supreme Council for Islamic Affairs, wato cibiyar nan ta wato mai babban cibiya ta addinin musulunci, wato wanda Sultan na Sokoto, sarkin musulmi ke jagoranta, sun fitar da wata kasida cewa tsakani da Allah su ba su yadda da a ci gaba da zama da shugaban hukumar zaɓe wannan Farfesa Amupitan ba, domin kuwa a shekarar 2020 ya yi wata kasassaɓa inda har yake zargin Shehu Ɗan Fodiyo ya samar da dama, ya samar da farfajiya da koyarwa da kuma alƙibla domin a riƙa kashe-kashe a Najeriya. Sun ce wannan cin mutunci ne, saboda haka bai kamata ya jagoranci zaɓen da mutanen wannan yanki za su shiga ciki ba. Za mu dubi ƙungiyar tuntuɓa ta wato Arewa, wato Arewa Consultative Forum, wanda aka kafa ta shekaru 25 a shekarar 2000 daidai, ta cika shekaru 25, kuma za ta biki a Kaduna a shalkwatar hukumar. Za mu dubi wannan hukuma, mu dube ta da idon basira, menene take ciki, mai makasudin kafa ta, me ta yi, kuma me ake buƙatar ta yi. Za mu kuma tafi jam'iyyar PDP inda ake magana babban zaɓen ta na ƙasa, wato National Convention, ana ta samun sato kasa katsi. Idan ba ku manta ba, tsohon gwamnan jihar Jigawa two times Sule Lamido ya so ya sayi wato fom na wannan jam'iyya ta PDP takarar shugabancin kujera na shugabancin kujerar shugabancin jam'iyyar, amma aka ƙi saida masa da fom. To an ce wata ya garzaya kotu, wata kotu ta ce yanzu kam lalle alaihim in ana son a wannan taro to a saida masa Sule Lamido fom, domin yana da dama shi ma ya taka takara a cikinta. Waɗannan su ne batutuwa guda huɗu da za mu duba da abin da ka iya zuwa. Bari mu fara da batun da na Nyesom Ezon Wike. Na ce mishi wato gwamna shakwaranniya na shugaba Bola Ahmed Tinubu, saboda watakila a ministocin Bola Ahmed Tinubu ban san ko akwai wanda ya fi shan kwaranniya ba. Shi zuma ne, ga zaƙi ga harbi. Shi duk inda ka nemi kai wani abu kuma in ka ga wani abu kuma sai kai wani abu kuma.
Gaskiya To a gaskiya ne wannan suna da ka bashi, shakwaranniya, wanda muke ji a cikin waƙoƙin Shata.
Wane ne ya san?
A ƙwarai da gaske, wato Wike kamar zuma yake, ga zaƙi ga harbi. Za ka ga in kana maganar dimokuraɗiyya a yau, siyasar da ke numfashi a wannan, ko kuma in ce wannan siyasa da muke a wannan iska mai kaɗawa, to babu yadda za a yi ka ambaci dimokuraɗiyyar Najeriya baka sa Wike a ciki ba, saboda irin rawa da yake takawa da sunayen, wato yadda sunansa ke tambari a kafafen yaɗa labarai kullum tun bayan zamansa gwamnan jihar Rivers yake cikin wannan kwaranniya ɗin har kusan yanzu da yake ministan babban birnin tarayya Abuja. To farko bari mu fara kallon, kace damansa da hagunsa za mu kalla, bari mu fara kallon daman.
To.
Wato shi Wike a siyasance ba ƙashin yarwa ba ne.
To.
Eh, sosai kuwa, domin yana da wata ɗabi'a wanda take iza wutar haɓakar dimokuraɗiyya, wato sakin hannu. To shi mutum ne wanda hannunsa a buɗe suke. To ya ƙwarai kuwa, in za ka yi dimokuraɗiyya kuma a yau, to dole kana buƙatar tafiya da jama'a da riƙe jama'ar da buƙatun jama'ar. To wannan dole sai in kana sakin hannu buƙata za ta iya biya. Amma idan kana da, ai akwai waɗanda ya kamata a ce sun shiga gaban shi Wike ɗin, sun ci gaba da jagorantar harkokin jam'iyyar ta PDP.
Amma hannun 'yan dambe gare su.
Yawwa, to tunda suna da hannun 'yan dambe, shi yasa ka ga cikin sauƙi jam'iyyar ta faɗa hannunsa kuma aka rasa yadda za a yi. Ya kuma zama musu kamar kadangaren bakin tulu. Ka fasa shi, ka jefe shi, ka fasa tulun, ka ƙyale shi kuma zai ɓata ruwan. To haka ya zama a wannan a jam'iyya saboda yadda yake ɗaukar nauyi da tafiyar al'umma tsawon shekaru da yawa. Ai an yi gwamnoni da yawa a jihar ta Rivers irin su Peter Odili, su Amaechi, wanda amma babu wanda tambarinsa ko tauraruwarsa ta take haskawa, ta haska kuma take haskawa har yanzu kamar shi Wike ɗin. Za mu ga yadda yake ta bawa jam'iyyar PDP wahala ta ci rigimar cikin gida da ta waje, wanda har ta kai ga ya yi musu sanadiyar, ko mu ce barar musu da damar da suke da ita na watakila a lokacin zaɓukan da suka gabata na 2024, ana kallon jam'iyya da uku, ana kallon jam'iyyar PDP ita ta fi dama wajen kawo shugaban ƙasa a wannan lokaci, saboda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana kammala wa'adinsa yana tafiya, kuma aka samu ɗan hatsaniya da rigingimun cikin gida da gutsiri tsoma, wasu suna son Tinubu, wasu ga wanda suke so, haka aka samu rarrabuwar kai. Hatta shi kansa marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ɗin bai so shi Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa ba, har sai da abubuwa suka buwaye shi. To a irin wannan yanayin da ita kanta jam'iyyar APC mai mulkin ta samu kanta cikin garari da ɗimuwa, to cikin sauƙi ne ya kamata a ce jam'iyyar PDP ta ƙwace Eh, wannan dama.
Ta ƙwace dama.
To amma Wike ne za mu ga irin wato rawar da ya taka, ya ce a yi iya gani, wato ku je ku yi mu ga yadda za a yi.
Waɗansu suna cewa, saboda ka ci gaba, waɗansu suna cewa Wiken nan da ya makure wuyar jam'iyyar PDP yana da hujja, domin an yi lokacin da aka yi zaɓen shekarar 2019, inda da 15, inda da 15 da Buhari ya zo ya ci zaɓe. To da aka zo na 19 kuma Buhari ya sake cin zaɓe. Tun daga nan waɗanda ake ga ya kamata su tsaya su riƙe jam'iyyar na PDP sai suka watsar da ita. Misali akwai tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar, da mataimakin shugaban ƙasa, da ya lula ya bar ƙasan ya tafi Dubai, sai da ya shekaru kusan 3 baya nan ba a jin ɗuriyarsa.
tsohon
Nyesom Wiken nan shine ya ɗauki gabaran jam'iyyar nan yake ta allan baku da ita da sauransu. Waɗansu suna ganin shi sa har gobe yake da ta goma shi ake ganin.
Yawa, to ai shine wannan sakin hannu ɗin da muka ce da kuma ƙwace damar da ya kamata a ce wasu sun yi, amma sai ya zama shi yake yi a madadinsu. Ai ba wannan shekarar zaɓe ta 2019 kaɗai Atiku yake irin wannan halayya ba, ya jima yana irin wannan, da zaran ya faɗi zaɓe, don duk shekara sai ya shiga zaɓe, ko duk kakar zaɓe sai ya shiga, da ya faɗi kuma Dubai ɗin yake zuwa ya zauna har sai lokacin zaɓe ya gabato sannan ya dawo. To kaga irin wannan salo shi ya mayar da tafiyar Atiku baya, kuma ya sanya Wike ya shiga gabansa. To saboda wannan sakin hannu da tarairayar mutane da tallafi, har ta kai wani an kai wata gabar da ake jin cewa duk wani kusa a cikin jam'iyyar ta PDP yana ƙarƙashin albashi, wato payroll daga aljihun Wike, daga kan shugaban jam'iyyar har zuwa ƙasa, shi ke biyan su, shi ke ɗawainiya da su, in za a yi aure ko za a yi wani biki ko an yi mutuwa za a yi burial, duka Wike yake ɗaukan ɗawainiyar manyan ƙusoshin jam'iyyar PDP. Da haka wannan turjiya da ake gani ba ta rana tsaka ba ce, ba ta dare ɗaya ba ce, wato Wike ya daɗe yana gina wannan, to har ta kawo shi ga haka. To in muka kalli farin jininsa a siyasa, gaskiya sakin hannunsa ne. Sannan kuma magananne ne, Yana magantuwa akan duk wata gaba da ta shafe shi, duk inda aka gitta da sunansa sai ya yi martani. To wannan abin ma ya sa sannan kuma abokin wato kafofin yaɗa labarai ne.
Yaɗa labarai.
Yana ɗaukar Yawa, 'yan jarida suna yabawa, kuma yana ɗaukar su da muhimmanci, domin sau da yawa taron da bai kai ya kawo ba ma zai iya cewa a yi masa live, a yi masa kai tsaye, ya biya manyan gidajen talabijin ko rediyo ko a buga manyan shafuka a jarida yana yin taro.
'Yan jarida suna yabawa.
To wannan kaga ya sa ya matso da 'yan jarida kusa da shi. Sannan na biyu, in ka kalli gefensa na hagu a gurguje, saboda muna da maudu'ai da yawa da za mu tauna, shine wannan irin kutsawa da barin karta kwana ya sa kuma ya yi baƙin jini a hannun wato a al'ummomi da yawa, gami da ma haɗa masa da wannan wato zamansa wannan mukami na ministan birnin tarayya Abuja.
Mukami. Ministan
To ya yi ta sarawa gaskiya a hatta gurin da babu gaba, mutanen da ba sa taɓuwa ta hanyar kadarorinsu da filayensu a Abuja ya taɓa su. Shi yasa ko wannan hatsaniya ta kwanan nan da ta faru tsakaninsa da wani jami'in, ko kuma mu ce filin wani babban janar na soja a mai ritaya, to abin ya yi ƙaurin suna saboda yadda ya yi baƙin jini shi ma a wajen mutane, sai ya zama wannan abu ya ja hankalin al'ummar Najeriya, ana ta yaɗawa, ana barkwanci, ana yin yarfe da sauran zantuka akan wannan. Tunda ba wannan matsala ce za mu kalla ba dai a gurguje.
To bari in koma wurin Saifuddin. Saifuddin, dama na ce a matsayin wannan shiri mukan ƙoƙari iya abin da za mu iya yi na adalci. Mu faɗi dama, mu faɗi hagu, mu faɗi alheri kuma mu faɗi akasin haka. Malam Umar ya faɗi alheransa, kyautata ma 'yan jarida, kyautata ma 'yan siyasa, a ƙoƙarin jawo mutane a jiki da ɗaukan gabaran jam'iyyar PDP tsawon shekaru lokacin da waɗanda ya kamata su ɗauki nauyin ta suka tafi. Kuma matsalarsa da ya samu ma shine a 2019, shine a 2023 ba a ɗauke shi mataimakin shugaban ƙasa ba kamar yadda ya sa rai, ganin yadda ya bada gudunmuwa bai kamata a ce ba shi aka ɗauka ba ana shi lissafin.
Ƙwarai kuwa.
Bari mu duba matsaloli irin na Nyesom Wike. Kaɗan daga ciki shine za ka ji ƙorafe-ƙorafe a babban birnin tarayya Abuja kafin ma wannan hatsaniya, maganar karɓan fili da sauransu. Duk da cewa Malam Umar za mu iya tun lokacin da Nasir El-Rufai yana ministan babban birnin tarayya Abuja, akwai Justice Bashir Sambo wanda tsohon justice ne, amma akwai gidansa da yake ciki, gwamnati ta ce ya saya ko a fidda shi, ya kasa saya. Nasir El-Rufai ya zo ya fidda shi, ma an ta cece kuce saboda dattijo ne, aka nushe na kuka. Ka gaya mana Wike, ina ne ake samun kasan ɗauke daga wurin ɓangaren Wike?
To, a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a karo na biyu. Malam Muhammad Wike, kamar yadda Malam Umar ya faɗa, mutum ne wanda kafin in je ga faɗo hagunsa, mutum ne wanda ya dace a jam'iyyar PDP ta riƙe hannu bibi, ta rungume shi kuma ta martaba shi. Biyo bayan ɗazu ka yi magana cewa a zaɓen shekarar 2019 wanda ya kamata a ce an ba shi mataimaki aka hana shi. Idan za ka iya tunawa, a wannan zaɓen yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fito a kamar takarar fidda gwani a wannan zaɓen. Sai aka mai wata 'yar burin-burin, aka mai 'yar bayan gida a tsakanin Wike da tsohon gwamnan jihar Sokoto a wancan lokacin, sanata a yanzu, suka mai 'yar burin-burin, suka haɗa kai, aka zame mai ya marawa Atiku baya, shi kuma aka ƙyale shi. Duk ya amince da wannan, ya yi ta fitowa yana ta faɗe, yana faɗan maganganu, suka rabu da shi kuma aka ƙyale shi. Idan zan iya tunawa, tsohon gwamnan jihar Jigawa Dr. Alhaji Sule Lamido shi ma ya yi wata magana a wannan lokacin, ya ce ko me zai faɗa ya faɗa, amma ba zai taɓa zama ɗan takarar shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa ba a wancan lokacin. To haushin haka ya dawo ya tsaya.
Ganin wahalar da ya yi.
Na'am, ganin wahalar da ya yi, tunda a wannan lokacin, kamar yadda Malam Umar ya faɗa, tsawon wannan lokacin Wike da aljihunsa da iya maganarsa da dukkanin wasu ƙusoshi da zai taɓa su taimaka mai, ya samu ya rungumi jam'iyyar PDP har ta kai wannan matsayin wanda ake ganin cewa ita za ta kafa gwamnati a daidai wannan lokaci. To wannan matsalar da aka samu tun a wannan lokacin ita ce ta kawo na ƙasa jam'iyyar PDP ba ta kafa mulki ba. Inda Allah ya sa sun gano matsalar da Wike yake da ita zai iya haifarwa a cikin jam'iyyar PDP kafin a yi wannan lokacin, da ba wannan maganar ake ba, da yanzu za mu iya cewa PDP ce take jan zaranta a mulkin ƙasar nan. To amma saboda idan su ya rufe, su ma sun kasa gano irin akasin.
Da za a samu in Wike ya raba gari da su ko kuma ya ja tunga ya tsaya daga baya ce a yi magani. To wannan ya sa suka yi wa abin riƙon sakainar kashi. Haka zalika da suka yi wannan abin, shi ma ya je ya yi G7 gwamnonin nan ko G5 ne, ya tattara su waɗannan gwamnonin, ya ɗauke su, yake jan su a jiki, yake musu duk wani abin da suke so. Sannan ya ce a yi zaɓen mu gani in sun isa su kai bantansu. Kuma kaga aka yi wannan zaɓen, ba su kai bantansu ba. To tun daga nan ya kamata jam'iyyar PDP ta ɗau darasi, ta san cewa Wike ba abin yarwa ne ba. Wike yana da mahimmanci, Wike yana da irin gudunmawar da zai bayar wajen ganin cewa ita jam'iyyar PDP ta kai ga nasara a wannan zaɓuɓɓukan da ma zaɓuɓɓuka na gaba. To ba nan abin ya tsaya ba, har yanzu dai ana ta kaso sakatsi tsakaninsu da 'ya'yan jam'iyyar. Kaga za mu iya cewa shugaban jam'iyyar na yanzu Ilyasu Damagun yana ƙarƙashin Wike ne. An yi ta zarge-zarge cewa Wike ne yake ba shi umarni kaza kaza. Haka sakataren jam'iyyar da a wancan lokaci aka yi ta cece kuce, aka yi ta saka tsotsi har zuwa kotu, sai da kotu ta bayyana cewa wanda yake kai a wannan lokacin shine halattaccen sakataren jam'iyyar tukun aka samu maslaha. Kuma duk ana ganin cewa Wiken ne yake rabewa da su ya haddasa wannan wutan a zo a yi ta samun waɗannan matsaloli. Har baya-bayan nan siyan a wannan shi tikitin tsayawa takara a matsayin shugaban jam'iyya na ƙasa da Dr. Alhaji Sule Lamido, gwamnan jihar, a tsohon gwamnan jihar Jigawa yayi, aka ƙi siyar mai, ana tunanin cewa Wiken ne ya bayar da umarni cewa kar a sayar mai, saboda wancan batun da ya faɗa a wancan lokacin da shi ma ya fito takarar a fidda gwani, ya ce ai ba za su yarda ya zama kaza kaza ba. To shi ma ya kullace shi, tunda ka san Wike mutum ne wanda idan ka mai kan kara zai ma na itace, saboda yana riƙe abubuwa da dama, yana riƙe tarihe-tarihe wanda baya bari ka tsokale shi bai rama ba. To wannan yasa ake zargin cewa Wike ne ya hana a siyar mai wannan fom ɗin na tsayawa takarar shugabancin jam'iyyar PDP, duk da cewa a baya-bayan nan ita kotu ta jaddada cewa dole ne a sayarwa Dr. Sule Lamido wannan fom ɗin idan ana so ita jam'iyyar ta gudanar da babban taronta na ƙasa, wanda yanzu haka ana ta tunanin cewa yaya za a gudanar da shi, biyo bayan umarni da wasu kotuna mabambanta suka bayar na cewa kar a gudanar da wannan taro. Baya da haka, na gama tsohon shugaban majalisar dattawa a jam'iyyar ta PDP, wato Bukola Saraki, a shi ma ya ba da umarni ko ya shawarci ita jam'iyyar PDP ta bi umarnin kotu kar ta gudanar da wannan taron, ta tsaya ta shirya wasu abubuwa domin kar ya kai ta ga wankin hula ya kai ta ga dare. Na'am. To idan muka waiwaya wajen shi matsalolin da ake samu a kan Wike, shine Wike mutum ne da yake son ka ba shi girma na farko kenan, kuma yana so ka martaba shi, yana so ka darajanta shi, yana so ka gane cewa shi wane ne, matsayi ne. Na'am. Wannan shi yasa yake ta samun matsala da manyan mutane da dama. Wasu suna ganin cewa sun fi shi tasiri a siyasance, sun fi shi girma, sun fi shi shekaru, sun fi shi ɗaukaka, irin su Atiku Abubakar ɗin, irin su Dr. Sule Lamido, irin su Ahmed Makarfi na jihar Kaduna da dai sauransu. Suna ganin cewa ai idan za a kirayi PDP a ce mata kaza, to suna ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata a fara tuntuɓa. Amma shi kuma Wike yana ganin cewa ai waɗannan mutanen tunda aka yadda ita ba su zo sun ɗauke ta, sun rungume ta, sun mata riga, sun mata wando, sun mata ɗan kwali da sauransu ba, to ta yaya za su na ci gaba da kiran kansu su ne jigajigan jam'iyyar? Kaga idan muka kalli wannan, Wike yana da gaskiya, duk da cewa matsala ce da za a iya zaunawa a teburi a sasanta a fahimci juna. To kowa yana jin kansa ne. Shi Wike ya ƙi ya saki, su ma sun ƙi su saki. To wannan yasa ya zama rigima a tsakaninsu, wanda har yanzu wannan matsala ta ƙi ƙarewa. A kuma sannan baya da haka, Wike da ya zama ministan babban birnin tarayya Abuja, wato irin waɗannan mutanen da suke da kadarori a nan babban birnin tarayya a Abuja, kuma suka samu matsala na rashin sabunta takardunsu da kuma zuwa su duba shin yaya waɗannan kadarorin nasu suke, sun biya musu waɗannan haraje-harajen da yawa da ake biya na ƙasa ga ita gwamnatin tarayya. To baya ga wannan saɓanin da suka samu, to sai ya yi amfani, tunda daman ya samu dalili. Matsalar idan bai samu dalili ne ba, ya ce zai yi amfani da ƙarfin ikonsa, nan ne matsalar. To ya samu wani ɗan dalili, kuma kafa 'yar kaɗan daman yake jira, tunda daman akwai ɗan matsala a tsakaninsu, ya ɗauki matakin da yake buƙatar ɗauka.
Wannan shi yasa ya karya waɗansu a nan babban birnin tarayya Abuja, wasu ya ƙwace kadarorinsu, wanda kuma suka ga cewa za su iya biyan waɗannan kuɗaɗen da ya ayyana na cin yawa, ya suka je suka biya, suka ci gaba da mallakar kayayyakinsu. Sau da yawa ana ganin Wike a matsayin wani mutum marar mutunta al'umma ko mutum marar darajanta mutane, wanda ake ganin cewa saboda ya samu wannan mukami shi yasa yake irin yi wa mutane cin kashin da ya ga dama. Amma idan kuma za ka mai adalci, duk wannan abubuwan da yake yi ba shine kadai a ministan babban birnin tarayya Abuja ba da ya zo ya yi irin waɗannan. Ina tunanin duk abin da Wike zai yi a babban birnin tarayya Abuja bai isa ya kai Malam Nasiru El-Rufa'i ba. Muna nan Abuja lokacin da Malam Nasiru El-Rufa'i ya yi wannan abun nan, har suna muka sa mai Mai Rusau, Mai Rusau, tun kafin ya je Kaduna ya ci wannan sunan. Idan zan iya tunawa, akwai lokacin da ana rushe wata anguwa. Ai banda shi ma a lokacin, ai zamanin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ne. Shi ma akwai zarge-zargen da aka yi, akwai wani gida wanda ake ganin cewa mallakin Obasanjo ne, wanda ana ganin cewa da aka tura masu kamar rushe gidaje suka ƙi rushewa, suna ganin kamar na shugaban ƙasa ne. Amma shi da kanshi ya zo da 'yan shara ya cire ya bayar ajiya, ya hau girezar ya rushe shi tukun aka ci gaba da aiki. Duk muna lokacin mun je guraren, duk lokacin da za a yi rusau mukan ziyarci waɗannan guraren a wannan lokacin, tunda muna yara ba wani abin da muke da kafa za mu taka mu je mu ga irin abubuwan da suke faruwa. To sau da yawa ya taɓa manyan-manyan mutane, waɗansu ministoci ne a wannan lokacin, waɗansu kuma daraktoci ne, waɗansu kuma masu faɗa a jini da suka tallafa wa ita wannan jam'iyyar ta PDP a wancan lokacin ta kai bantanta. Amma da wannan abubuwan suka zo kan wannan gidajen, bai basu sun sha numfashi ba, ya zo ya sa an rushe su. Kuma lokacin da ya gama aikin ya zo, mutane musamman talakawa sun sha yaba mai cewa baya duba na ƙasa da shi ko na sama da shi, kawai idan doka ta biyo ta kan cewa ga abin da za a ma, kawai zai zo ya aiwatar da wannan ayyukan a kanka. To kaga mu koma kan maganar da muke yi ta Wike. To kaga shi ma abin da Wike yanzu yake yi, ko kai waye ne ka zo nan babban birnin tarayya Abuja, sai ka san cewa babban birnin tarayya Abuja ta sauya ta fuskar hanyoyi ne, gine-gine da tsarin da wasu gadoji da sauran abubuwa, duk sai ka yaba wa shi ministan babban birnin tarayya Abuja. Sai dai sau da yawa a gaskiya ni ma zan faɗi wata magana wanda ya kamata a ce Wike ya gyara irin waɗannan abubuwan. Duk lokacin da kai tsinci kanka a matsayin shugaba kuma kake da wata matsala ko kake da wasu matsaloli da waɗansu mutane, bai kamata kana wannan shugaba ɗin ba a ce ka yi amfani da power da kake da ita wajen a kawar da waɗannan mutanen ko kuma ka taka waɗannan mutanen. Kamata ya yi ka zauna ka duba abin da idon tsanaki da idon basira, ka ga cewa kai fa shugaba ne, kuma za a tambaye ka cewa shugabancin da kai a wani lokaci, kuma idan ma ba haka ba akwai lokacin da za ka sauka. Shi wancan wanda ka taka zai iya shi ma ya samu wannan damar, kuma kai ma ka tara irin wannan kadarorin a wannan wajen da ka riƙe mukami, shi ma kaga zai iya ramawa. Kaga abin zai zama in wani ya zo ya yi wani, to kaga abin ba zai haifar wa ɗa mai ido ba, kuma demokuraɗiyya ita ma za ta rasa sunanta a daidai wannan lokacin da aka sami irin waɗannan abubuwan. To abin da ya kamata a Wike ya duba yana yi shine, duk lokacin da wata matsala ta faru kai da wani kuma aka same shi da laifi na yaƙi sabunta kaza, to ka kiraye shi kai da shi ku tattauna. Idan ya ƙi biya tukun sai ka ɗau mataki. Ba wai kawai idan bai biya ba kai tsaye, tun da dama akwai wata yawwa, sai ka je kawai ka aiwatar da ayyukanka. Sau da yawa shi yasa talakawa musamman a nan babban birnin tarayya Abuja da wasu masu kuɗi da masu hannu da shuni da masu mulki suke jin haushin Wike, wanda idan za a raba Abuja kashi 100, wajen kashi 75 suna jin haushin Wike. Saboda
Me ya haɗa shi da talaka, tun da shi talaka ba fili gare ba?
Ito abin da ya haɗa shi da talaka shine idan anguwarka ta shiga jerin wuraren da za a yi wasu tsare-tsare na gwamnati, dama an ce filaye mallakin gwamnati ne. Idan ka siya ka yi kaza, idan ta ga dama ta biya ka wasu kuɗaɗe da ka sha wahala wajen ginawa kaza, ta aiwatar da ayyukanta. To ta kai ta kawo, idan aka zo aka ba ku a sanarwa cewa nan da waje kaza ku tashi, sai mutane su yi kunnen uwar shegu, suna ganin cewa abin ba zai yiwu ba. To sai ka ga dare ɗaya Wike ya aiko da makarabansa an zo an yi rusau. Idan ka ƙi ma tashi, har kana ciki har kai za a zo a gama.
Akwai wuraren, ina tunanin wasa ne da aka yi rusau a wannan wuraren, za ka ga mutane waɗansu, akwai waɗanda suna cikin ma suna abun nan, aka zo aka yi abun nan saboda an ba su notice sun ƙi su tashi, kuma da aka zo rusau ɗin nan sai suka shiga gidan, suna ganin cewa abun wasa ne tunda suna ciki, ai ba a isa a zo a to kuma aka yi, suka zo suka yi aikin su tunda umarni aka ba su. To wannan ne abin da ya shafi Wike ga talakawa ko ya haɗa talakawa ga Wike da Wike, saboda ai sau da yawa ma ministocin da aka yi kama mabarata da cin mutuncinsu da suwaye, Wike bai yi irin wannan abubuwan ba a nan babban birnin tarayya Abuja. To ba ma fata dai nan gaban a yi, saboda akwai wasu abubuwa da ake kallo dole za ka tausaya wa mutum a yanayin da yake ciki. Maybe baka san menene ya rabo shi da gida ba, ya zo nan din domin ya dan samu sauƙin rayuwa da yake a can.
Kaɗai ne, me yasa waɗansu ƙauyukan, waɗansu garuruwan su ma mutanen su ba su fito ba sai mutanen yanki ɗaya?
To maybe tunaninsa ne, ai ba mutanen yanki ɗaya ne ba a nan babban birnin tarayya Abuja. Wajen jihohi 37 ɗin nan da muke da 36 da muke da su a nan a Najeriya, zaka ga kowa yana da mutanensa da suke nan, wanda kuma waɗansu bara.
Najeriya kake magana, akwai yanzu kamar mutanen Lagos ko mutanen
Da yawa za ka same su, da yawa za ka same su.
To masha Allah, saboda lokacin namu kuma akwai abubuwa, na so mu dan faɗaɗa Wiken nan, amma mun ɗauki lokaci kusan minti 26 yanzu akan wannan magana, lokaci ne ya raba. Amma na so mu tafi jihar Rivers.
Irin
daga nan ne a jihar Rivers ne ya fara samun baƙin jini.
Kwarai kuwa, musamman ma
dakatar da Fubara da aka yi Jihar Rivers da majalisar jihar Rivers na wata 6 nan ya sa Wike ya shine abin da ma ya sa ya shiga babban
Kwarai. tashin hankali da kuma tsana da mutane suka mai.
Suna ganin sa a matsayin wani mai kawo kasan ɗauke ga dimokuraɗiyya. To ba lokaci, insha Allah maybe za mu sake faɗa. Bari mu tafi batun wato majalisar koli ta addinin musulunci, wato Supreme Council for Islamic Affairs, wanda mai alfarma sarki musulmi Dr. Sa'ad Abubakar ke jagorantanta, ta fidda wata takarda mai mahimmanci, ta ce gaskiyar magana wannan bawan Allah da aka ba shugabancin hukumar zaɓe, Professor Amupitan, ya fai wata kasassaɓa ga musulmai da addinin musulunci a shekarar 2020. Ya yi wani rubutu a matsayin shi na lauya babba, ya ce Shehu Usman Dan Fodiyo ya ba da koyarwarsa ta horar da 'yan ta'adda, an ta kashe mutane saboda shi. Wannan abu ya yi ma musulmi zafi, ya yi ma wannan cibiya, wato hukuma ta koli ta majalisar musulunci a Najeriya zafi. Suka ce gaskiya suna so shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya cire shi ya sanya wani.
To, wato abin da ya sa wannan al'amari ya ɗauki hankalin hatta ita wannan majalisar koli ta harkokin addinin musulunci da ma wasu ƙungiyoyin, akwai ita ma majalisar shari'a ta musulmi ta shari'a ta Najeriya.
Supreme Council for Sharia in Nigeria.
Yawa. To da ma waɗansu ɗaiɗaiku duka an yi ta zantuka da buƙatar gwamnati ta kori shi wannan sabon shugaban hukumar zaɓe, wato Farfesa Joash
Amupitan.
A dalilin da ya sa wannan matsala ta kai inda ta kai, kar ka manta a daidai gabar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake barazanar kawo hari ne ga Najeriya bisa ga yadda da cewa ana zubar da jinin waɗansu ga masu bin wani addini ko kuma waɗansu ƙabilu ko waɗansu ɓangarori a Najeriya da su kaɗai a matsalar tsaro take shafa a Najeriya. To kwanan baya sai kwatsam sai ga Sahara Reporters ta bankaɗo cewa ashe hatta shi wannan sabon shugaban hukumar zaɓe, ashe shi ne kan gaba ma wajen yin rubuce-rubuce da aikewa zuwa ƙasashen Turai da Amurka, ana gaya wa Najeriya cewa akwai, ana gaya wa duniya cewa Najeriya akwai ɓangaranci, kuma wani waje ne da yake da matuƙar haɗari ga mai bin addinin Kirista ya rayu a wannan waje. An ga kuma yadda a cikin ƙasidojin da ya yi ta wallafawa, ya yi ta turawa zuwa waɗannan ƙasashe da Majalisar Ɗinkin Duniya da makamantansu, ya jirkita tarihin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda yake nasabta shi da cewa ai jihadin sa ba komai bane illa ta'addanci da zubar da jini. Har ma yake murɗa tarihin, yake nuna cewa ai hatta wato Fulanin kansu baƙi ne wanda kawai jihadin Shehu Usman ne ya kawo su Najeriya, wato ba asali 'yan Najeriya ba ne. To kaga wannan al'amari ya sa dole hankulan al'umma suka tashi cewa to wanda aka naɗa a babban kujera irin wannan, wanda za a yi zaɓe a ƙasa A zaɓi musulmi da wanda ba musulmi ba, kuma a ƙasar da take da mafi rinjayen wato musulmi a ƙasar, to ta ina wannan zai zo ya yi maka adalci cewa musulmi ya ci zaɓe ya bashi? To kaga wannan wato abubuwan da aka kama shi a baya sun nuna kuma da gaske ne wanda yake da irin wannan ɗabi'a na cewa bai yarda da duk wani sahihin tarihi na a yau cewa wannan ta'addanci da ake yi a Borno, Yobe, a Zamfara, Katsina, Sokoto, Niger, Kaduna, ka ce Katsina, ka ce wai Kiristoci kaɗai wannan al'amari yake ritsawa da su, kaga mai lafiyayyen hankali da tunani ba zai yanke wannan hukunci. Wato sai aka ga shi wannan farfesa yana amfani da wannan dama yana jirkita alƙaluma. Sa'annan abu na biyu, yana canza tarihin asalin yadda jihadin Shehu Usman yake. To wannan yasa sarki mai alfarma sarkin musulmi ya rubuta takarda a madadin ita wannan wato majalisa, ana buƙatar gwamnati ko shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dubi wannan zance ya kuma sauke shi da mukaminsa, a naɗa wanda ya kamata akan wannan mukami. Amma abin takaici ɗin, har kawo yanzu fadar shugaban ƙasa bata ce komai akan wannan al'amari ba. Ba mu sani ba, watakila ko nan gaba za ta yi magana, amma akwai maganganu da yawa da aka yi wanda ake ganin cewa eh lalle wannan ya kamata. Wasu suna ganin ba sai ya ma jira fadar shugaban ƙasan ta ce wani abu ba, tunda ya tabbata shi yayi irin waɗannan campaign. Yawa, to ya kamata kawai ya yi murabus ne, ya ajiye mukaminsa da kansa don bawa wani wanda ya dace da wannan kujerar ya hau, don a fuskanci ƙalubale. Don zaka ce wannan harkar zaɓe shine ƙalubale mafi girma a Najeriya, wanda zaka iya ayyana kujerar da tafi kowace. Wasu suna ganin ma kujerar shugaban ƙasar Najeriya kamar ta fi ta kowace kujerar wata shugaban ƙasa ƙarfi in ka kwatanta da yanayin dokokinsu da yadda Najeriya take tafiya akan wannan digiri. Amma watakila nan gaba gwamnatin za ta yi magana.
Na. Saifuddin, Majalisar Koli ta Addinin Musulunci bata ɗauki wannan magana da wasa ba. Akwai 'yar uwarta wanda Nafi Baba Ahmed shi ke jagorantanta, wato Supreme Council for Sharia in Nigeria, wato Majalisar Koli masu hada-hadan shari'a a Najeriya, su ma sun fidda wannan kasida cewa lallai alaihin ya kamata Amupitan a sallame shi saboda ya ci zarafin musulmai. Waɗansu suna ganin cewa anya ko wancan ba tsohuwar magana ba ce, kamar tunda ta tsufa ya kamata dai let my people go, a yafe masa shekara 5 ɗin nan, ai ba lallai yanzu yana tare da wannan aƙida ba saboda a ci gaba da dimokuraɗiyya.
To ai Malam Muhammad, abinda ni ya ban mamaki ma da yadda majalisar dattawa ta ƙasa suka je suka tantance shi, kuma ba a fito da wannan batun ba. Lokacin da na ga ana tantance shi, na yi tunanin cewa wannan abin zai fito, saboda nakan bibiye rubutun da yake da wasu abubuwa a shafukansa, kuma ina ganin irin rubuce-rubucen da yake. Lokacin da na ga ya je majalisa za ta tantance shi, na yi tunanin cewa akwai waɗanda za su zo su ƙalubalance shi akan irin waɗannan rubuce-rubucen da yake yi. Sai na ga salin alin an tantance shi kuma an tabbatar da shi, kuma an naɗa shi a matsayin shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa. Sai tunanina ya ban na ce to, shin ita majalisa ba ta duba dacewa da kuma irin abubuwa da mutum ya yi a baya, ta bincike shin wani irin adalci zai yi a wannan matsayin da aka ɗora shi, ko kawai idan fadar shugaban ƙasa ta aike mata da mutum cewa ta naɗa shi a matsayin ko ta tantance shi a matsayin kaza, kawai shi kenan tunda fadar shugaban ƙasa ce ta tura shi, kawai tantance shi za a yi ba tare da an bi diddigi, an yi bincike ba, an yi kaza? Haka zalika waɗanda suka zaƙulo sunan shi suka kawo shugaban ƙasa a matsayin a naɗa shi shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, shin ba su yi bincike a kansa ba da irin rubuce-rubucen ne? Abin da na sani shine duk lokacin da za a naɗa mutum, akan bi tarihinsa, makarantun da ya yi, ilimin da ya wajen suwa ya je ya zauna ya yi ilimi, ya ma'amalarsa yake da mutane, shin wasa halaye suke, 'ya'yan shi nawa, matarsa nawa, wani irin dambarwa ya sha tun tasowarsa har ya kawo wannan matsayin. A tunanina ana irin waɗannan binciken. To idan ana yin wannan binciken, me yasa waɗanda suka kawo sunan shi ba su bulluko irin waɗannan abubuwan da ya Faɗa a baya can ba. Ya kamata a ce kai tsaye kafin a naɗa shi an kawo irin waɗannan abubuwan, sai a ba shi dama ya kare kansa a wancan lokacin da ya irin waɗannan abubuwan, kuma a ji shin ya sauka daga kan wannan ra'ayin nasa ko kuma bai sauka ba. Idan yana kai, ya rage gare su su duba su ga in yana kai zai iya yin adalci akan abin nan, to sai su ci gaba da yin abin da ya dace. Idan kuma sun ga cewa mai irin waɗannan ra'ayin, dokar ƙasa da kundin tsarin mulki na ƙasa bai bayar da dama a naɗa shi akan wannan matsayi na shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ba, sai a canja shi a kawo wani. Amma gaskiyar magana a daidai wannan lokacin, Malam Muhammad, shine idan aka yi biris da wannan magana ba a ɗau mataki ba, a ce an kiraye shi an ji ba'asi daga gare shi kan maganganun da ya yi a baya, idan ma za a yafe mai ɗin a yafe mai. Gaskiya idan aka yi haka ba a yi wa al'ummar musulmi adalci ba. Ba wani mutum a Najeriya da zai ce ma da'awar da Shehu Ɗan Fodiyo ya yi ta son zuciya ko ya so musulunci fiye da kaza. Duk lokacin da yake da'awa, idan ya je ya tarar da ku a matsayin ku ba aƙidarsa kuke bi ba, abin da yake yaƙi zalunci da kuma mulkin kama karya da ake yi a wancan lokacin. Duk wanda ya san tarihi ya san irin waɗannan abubuwan yake yaƙa. Ba ruwan shi da cewa kaza kai ne, kaza kai ne, kaza. Shi dai ya ga cewa an samu daidaito da haɗin kai da zaman lafiya a tsakaninku, ba wai a yi mulkin kama karya irin na da ba, na bayi da azabtar da mutane da ake yi. Irin waɗannan jihadi ya yi, kuma irin su ya ɗabbaka jihohin duk da ya je ya ɗabbaka addinin musulunci, zaka ga duk irin waɗannan abubuwan ya yi. Kuma idan zai tafi sai ya bar magaji ko kuma wanda ya taho tare da su a matsayin wanda zai zama shine ido a wannan garin. Bayan mutanen garin sun daidaita sun yi abin nan tukun wannan mutumin ya bar. Shine ai banda shugaban, in ya naɗa shugaba a cikin ku, yana barin wani wakilinsa da ya zo da su ya sanar da ku wasu abubuwa na mulki da yadda ake zama da mutane da yadda ake adalci da yadda shari'a da dokoki suka tanada na mulki da kuma yadda za ka zauna lafiya da mutanen ka baki ɗaya. To kaga a irin wannan da'awa da Shehu Dan Fodiyo ya yi, za ka zo ka ce wai shine ya asasa kamar wai ta'addanci a Najeriya. Ba yadda za a da zubar da jini, ba yadda za a yi al'ummar musulmi su iya yafe mai kuma su iya kawar da kai akan wannan abun. Balantana gashi an kawo shi an bashi wani matsayi wanda ake ganin cewa matsayi ne mafi ƙololuwa akan dukkanin kowane matsayi a Najeriya. Ana ganin shugaban ƙasa shine ƙololuwa, amma fa shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ya fi shi zama ƙololuwa, tunda shi ne zai bayyana shi a matsayin shugaban ƙasar. Kaga kenan kafin ya zo wannan mulkin sai ya je ƙarƙashinsa kafin shi ma ya zo ƙarƙashinsa. To kaga kenan kujerarsa tana zama lamba ɗaya a ƙasa kafin a zaɓi shugaban ƙasa a bashi a matsayinsa na shugaban ƙasa. Sannan baya da haka ana ta kiraye-kiraye cewa a haɗa kai, a fuskanci juna, a samu zaman lafiya tsakanin mabiya addinin Kirista da kuma al'ummar musulmi. Yanzu idan muka ɗauka arewacin Najeriya, ƙauyen da baka taɓa tunani ba za ka je ka tadda mabiya addinin Kirista sun zama a 'yan gari a can, an ba su aure, suna da gonaki, suna da kaza, suna da kaza, suna da shaguna, suna duk abin da suke so. In ma ka kawo musu wani wargi, za su je su kai ka ƙara wajen mai garin a zo amma abin da baka taɓa tunanin za a ma, wanda idan da a ce ɗan garin ne ya ma, ba za a ma irin wannan walakancin ba. Duka dai domin a nuna wa mutane cewa akwai mahimmancin ka riƙe mutum ko ba addinin ku ɗaya ba, ko ba ƙabilar ka ba ne, ko ba a yankin yake a zaune ba, iyaye da kakannu ba a nan suka taso ba. Amma kaga wannan da'awa da su a Joash Amupitan a farfesa suke yi ba ta da wurin zama. Duk da cewa idan zan iya tunawa akwai wani program da muka yi da Muhammad Sabo Bakin Zuwo, wanda yake bayyana cewa lokacin yana ƙasar Turai da shi aka zauna yake bayar da shawarwari a lokacin, ya ce a su George Bush ne ko su Barack Obama ne, a su ma a wancan lokacin sun karɓi irin waɗannan da'awar cewa ana tsangwamar mabiya addinin Krista, ana musu kaza, ana musu kaza. Ya ce to da ya je yake gaya musu cewa su je Najeriya su tura wakilai su ga a ina ne aka fi kashe-kashen nan.
Sannan inda aka fi kashe-kashen su duba su gani musulmi ne ake kashewa ko mabiya addinin Kirista. Ya ce ba a fi kwana kaza ba shi yana waccan ƙasar suka naɗa wakilai suka zo Najeriya. Da suka zo Najeriya sai su ji cewa an kai hari jihar Borno, an kai hari jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Kebbi, Benue, Neja da dai sauransu da jihar Yola, yawa inda musulmi suka fi yawa.
Inda musulmi suka fi yawa.
Sai abin ya ba su mamaki. A'a, to a nan suwaye Kiristan, suwaye musulmin? Kuma sai su ga mutum da hula da mene cewa shi wannan mutumin musulmi ne. Ya ce to Kiristan ne suka juye suka zama musulmi ake cewa kaza, ko kuma a'a akwai a lokacin suka gudanar da bincike mai ƙarfi kuma duban bincike suka gano cewa wannan ƙarya ake yi kuma wannan maganar ba ta da tushe, balantana makama, kawai so ake a ƙirƙiri wani abu da zai haɗa yaƙi tsakanin su al'ummar musulmi da kuma Kirista a Najeriya. Suka yi watsi da wannan abin, suka koma suka bayar da ba'asi kan binciken da suka yi kuma suka ce wannan abin ƙarya ne. To amma kaga yanzu a karo na biyu abin ya ƙara tasowa. Wannan yake nuna ma cewa a 'yan uwanmu Kiristawa ko kuma mabiya addinin Kirista akwai wani abu da suka ɓoye a zuciyarsu suka ƙi fitowa fili su bayyana domin a samu daidaito kuma a samu zaman lafiya a tsakanin ɓangarorin guda biyu.
Waɗansu
Waɗansunsu dama, ai dama ba dune ba, lokacin da aka kawo wannan da'awar ake ta cewa ana kashe Kirista, ana kaza kaza, wasu daga cikinsu manya-manyan fastoci sun fito sun soki abin kuma sun nuna rashin jin daɗinsu akan waɗannan maganganu da aka yi.
Da yawa sun Haka.
Kaga wannan yake nuna cewa ya kamata a fadar shugaban ƙasa ta ɗauki mataki wanda ya dace a kan shi wannan Farfesa Joash Amupitan kan kalaman da ya yi a baya, a zauna da shi, menene dalilin sa na yin waɗannan kalaman, shin kamar yadda ka faɗa yana kan ra'ayinsa ko baya kai, ko ya sauka.
Matakin da ya dace. Ko ya sauka.
Wannan shine zai kawo daidaito kuma shine zai sa a su sauran jam'iyyun da za su shiga wannan zaɓe, musamman ma musulmi, su yarda da cewa za a musu adalci.
Masha Allah. Mu samu kwanciyar hankali. Muna godiya Saifuddin da Malam Umar. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo.
Ina 'yan kwalisa masu son ado. Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimaicin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci, shirin mahangar 'yan jarida da muke gayyato 'yan jaridu da suka san abin da suke yi kuma suke da natsatsiyar zuciyar yin adalci tsakani da Allah domin mutane su zama ala basiratin. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi, kamar yadda kuka sani akwai Umar Gombe tare da ni a hannuna na ɗayan kasa ba a cewa hagu.
Ban da hagu ba.
A gefe na ɗaya akwai Saifuddin Lawal Maɗaci, a ɗaya daga cikin manyan abokan aiki da muke gabatar da aiki a nan gidan namu na Tozali TV. Yanzu kam za mu tafi batu na gaba. A ranar Asabar ɗin nan insha Allahu ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa, wato Arewa Consultative Forum, za ta cika shekaru 25 dindi. Saboda haka sun shirya bukukuwa ranar Alhamis da ranar Juma'a da ranar Asabar ɗin da za a yi na ƙarshe. Sun gayyaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, zai ba da kasida. Wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka shi ma ɗan wannan yanki ne, Aliko Dangote, shi ma zai tafi GCFR, zai tafi wannan taro ko kuma zai ba da kasida. Dan uwansa Abdulsamadu Isyaku Rabiu shi ma zai tafi wannan wuri. Akwai gwamnan jihar Kaduna, shi ne mai masauki. Gwamnan jihar Gombe yana cikin wanda su ma za su je, su Sultan suna cikin manyan baƙi da sauransu da sauransu. Malam Umar, ACF ɗin nan makasudin kafa ta shine Arewa.
Wato idan muka koma a tarihi ɗin, kamar yadda ka faɗa, wannan ƙungiyar tuntuɓa da dattawan Arewa za ta cika shekaru 25, wanda a turanci ake cewa silver.
Silver Jubilee.
Silver Jubilee, wato rubu'in ƙarni kenan. To idan muka waiga za mu ga yadda aka asasa wannan ƙungiya da kyakkyawar zuciya da kuma dattawan da a lokacin Arewa ce a gabansu, ba son kansu ko son zuciyarsu ko son danne wani ɓangare ba. Allah ya ji kan Olusola Saraki, shi ya fara kawo wannan tunani na cewa ya bai kamata Arewa tana zaune haka ba tun bayan shuɗewan su Premier Sardauna wanda suka jagoranci wannan yanki. To Arewa ta kamar kusan ƙirƙirar jihohi da aka yi sai ya zama kamar kowa ya kama gabansa.
Gabansa.
Arewa tana nema ta watse da makamantansu. To shine ya kawo wannan shawara Na cewa kuma a lokacin Olusegun Obasanjo ya zo, sai ya zama ya yi ƙoƙari ya tarwatsa wannan haɗin kan na yaɗa gidan rediyon Najeriya Kaduna ta dukkanin jihohi 19 na arewacin Najeriya da ke sauraron murya ɗaya, suke yin gaishe-gaishe da makamantansu. To a lokacin da Olusola Saraki ya kawo wannan shawara, sai aka ce to an karɓa da hannu biyu, amma shi ya zama shugaban. Ya ce a'a, shi ba zai zama shugaban ita wannan ƙungiya ba, a zaɓo dai wani shi zai zama cikin waɗanda za su riƙa dafawa. To ba na mantawa, ina jin Sunday Awoniyi shine shugaban farko, ɗan jihar Benue ne, wanda ya zama shugaban ita wannan ƙungiya, kuma mutum ne wanda ya aiki da Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto a wancan lokaci, duk da yana da ƙarancin shekaru. To wannan ƙungiya ta ci gaba da tafiya a matsayinta na dattawan Arewa, inda su wannan Ibrahim Coomassie su ma suka zo suka yi shugabanci, tsohon babban sufeto janar na 'yan sanda, akwai irin su Audu Ogbeh, akwai mutane da dama dai manyan dattawa da suka jagoranci ita wannan ƙungiya. To amma dai kusan daga bisani sai mu ga kamar ƙungiyar, duk da za ka tattara ci gaba da yawa na tuntuɓa ɗin da aka yi wanda aka cimma nasara a dalilin ita wannan ƙungiya ta ACF. Amma daga bisani kamar ƙungiyar ta yi barci, wato ƙwarai da gaske kusan manufofin arewan suna nan suna ta salwanta kafin kaga ƙungiyar ta fito ta yi magana akan yanzu ko wannan batu da ake na a mafitan da rubuce-rubuce da ya yi, kaga ba mu ji amon ita wannan ƙungiya a sahun gaba da za ta fara fidda irin wannan. Kamar ɗazu Saifuddin yana magana akan me yasa za a kai sunan wannan wato shugaban hukumar zaɓe har a tantance shi a hukumar DSS, har a kai shi majalisar tarayya ta ƙasa a tantance shi, babu wani wanda zai kawo wannan a ce an bankaɗo ga abubuwan da mutumin ne wanda bai dace da wannan kujera ba. To wannan duk yana daga cikin aikace-aikacen da ya kamata ita wannan cibiya ko kuma ita wannan ƙungiya ta yi. To akwai barci dai da yawa wanda kuma wasu daga bisani ma an shiga rudani na rarrabuwan kan ita kanta ƙungiyar, domin ita Arewa Consultative Forum ita ta haifar da kuma wata ƙungiyar ta ƙungiyar dattawan Arewa kuma NEF, ita kuma Northern Elders Forum, wanda su Farfesa Ango Abdullahi suka balle daga cikinta suka kafa wata. Baya ga wannan akwai ƙungiyoyin dattawan Arewa daban-daban, gana a Tahiru Bafarawa shi ma da ya kafa, suna nan kowa da manufarsa. Maimakon a ɗinke a wato tafi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a riƙa yin magana da yawu ɗaya, a riƙa tunkarar matsalar da za ta kawo ci gaba ta kuma dawo da martaban Arewa, sai ya zama kowa yana kama gabansa. Kuma wani lokaci za a ga suna fidda sanarwa mabambanta wanda suke kamar ƙoƙarin masu raba kan al'umma, musamman yankin Arewa. To wannan duka yana daga cikin abubuwan da ya kamata ƙungiyar kila a wannan taro ta mai da hankali, ta ga gazawarta da inda ta dace kuma ta ci gaba, inda ta gaza kuma ta wato cike wannan gurbi. Kuma shawaran da za mu ƙara akan wannan shine ya kamata a riƙa samun tsofaffin shugabannin Najeriya a cikin irin wannan ƙungiya. Kada ya zama an barta haka cewa sai mai ra'ayi kawai zai je shiga. A tilasta waɗanda suka kamata. Shi yasa koyaushe zaka ji ana cewa Arewa ba ta da ajanda. Duk sadda wani shugaban ƙasa ya zo, babu ajandar da ake da shi na cewa ga abin da za a yi wa Arewa. Amma su a ɓangaren Yarbawa ko al'umman Igbo suna da ajanda ɗin, wanda kuma da sun zo sun ba wa shugaba dole ya karɓa kuma zai aiwatar da waɗannan manufofi. To a Arewa mun rasa wannan. A saka tsofaffin shugabannin ƙasa a ciki, duk wanda ya taɓa yin gwamna ya zama mamba, ko yana so ko baya so, ya zama automatic ya zama mamba na ita wannan ƙungiya ta Arewa Consultative Forum. Domin in ka kula akwai tangarɗa na ƙarancin kuɗi da ake samu a tafiyar da harkokin ita wannan ƙungiya. To idan akwai tsofaffin shugaban ƙasa da tsofaffin gwamnoni da tsofaffin ministoci da manyan sarakuna na Arewa, to za a samu wato cikakken haɗin kai da tallafawa ta yadda za a iya tunkara kowace irin matsala kuma a yi maganinta.
Maganinta. To muna gode Malam Umar. Saifuddin, ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa, wato Arewa Consultative Forum, ta sami ta shirya abubuwa da yawa, ciki akwai Lifetime Award, wato akwai wato kambi da za a ba waɗansu 'yan Arewa wanda suka taimaka. Kuma kwanan nan sun tafi Lagos.
Inda suka ziyarci Janar TY Danjuma kuma suka gaya masa cewa yana fa cikin wanda Karrama da wannan lifetime award, wato wani kambi na wato tsawon rai da tsawon rayuwa da sauransu.
Wanda za a karrama.
Kuma lokacin da aka yi maganar harajin nan Tinubu, ƙungiyar nan ta fito ta bayanai, ta bayanai. Sannan kwanan nan shugaba Tinubu, akwai wani taro da aka yi na Arewa, wani abu a Kaduna, wanda shugaba Tinubu ya ce ministocin shi na Arewa su je su baje kolin abin da aka yi. Wannan ƙungiya ta fito ta je wannan wuri ƙarƙashin jagorancin Sarki Wazirin Dutse, Alhaji Bashir Dalhatu, tsohon minista, sun ba da kasidu kuma sun yi ƙalubalanci ministocin nan. A ce mutanen nan ko ƙungiyar ba ta tagazawa da ya kamata.
To, wato Malam Muhammad, ƙungiyar ACF idan ka yi magana ka ga abu ba a yi ba, za ka iya bibiya ka tabbatar da cewa abubuwan sun yiwu. Sai dai ni ba nan nake so in mai da hankali ba. Akwai maganar da Malam Umar ya yi na cewa akwai shawarwarin da ya kamata mu ba su kuma mu yi kira a gare su a matsayinmu na 'ya'yansu ko ma mu ce jikokinsu. Ya bayar da tarihin kafuwarta da irin mutanen da suka riƙe jagorancin, wanda Najeriya ce a gabansu da kuma ci gaban al'ummar Arewa. Kuma an ga irin sadaukarwa da bibiya da jajircewa da ruwa da iska da dukkanin wani tudu da gangare da suka yi tabi domin su ga cewa sun kafa wannan ƙungiya kuma ta tsaya a kan muradanta, kuma an ci gaba da samun muradan da za su dace da al'ummar yankin Arewa da ma ayyukan ci gaba. To amma a baya-bayan nan, kamar yadda ya faɗa, gaskiyar magana abubuwan ba haka suke yi ba. Saboda sau da yawa a yanzu an bar Arewa a baya. Arewa ita ce idan wani shugaba zai zo ya hau mulki, ba ta da wani ƙuduri da za ta zo ta miƙa mai na cewa me ya tanadar wa arewacin Najeriya. Kuma su ne suke da dama, su suke da ruwa da tsaki da za su sami wannan ɗan takarar su titsiye shi, su sa shi a gaba, su rubuta mai irin jadawalin ayyukan da suke so a yi wa Arewa, su yi alkawari da shi. Idan bai yi ba aka zo zaɓe, su fito su gaya wa al'ummar Arewa cewa fa ga alkawuran da muka cimma da wannan ɗan takara, kuma ya hau ga abin da ya mana, bai mana kaza ba, don haka ku ƙaurace wa zaɓensa har sai ya tabbatar da cewa zai yi waɗannan abubuwan. To idan aka sami irin waɗannan abubuwan, ni a nawa tunanin za a samu haɗin kai, za a samu son juna da kuma taimakon juna a tsakani. Yanzu ana samun rarrabuwar kai a tsakaninsu kamar yadda Malam Umar ya faɗa. Saboda za ka ga cewa yanzu kamata ya a ce wai kuɗin gudanar da ita wannan ƙungiya wai yana nema ya citira a tsakaninsu. Su waye ne jagororin wannan ƙungiya? Su Malam Bashir Dalhatu Wazirin Dutse, irin su Sardaunan Dutse Alhaji Nasiru Dano. Kaga za a iya cewa waɗannan mutanen ko jiha suka turfafa suka ce za su taimaka mata, za su iya taimaka mata a cikin arzikin da Allah ya musu. Mun sani a su ɗaiɗaiku mutanen kirki ne, kuma ana faɗan alkhairansu, kuma ana ganin tasirinsu wajen tallafawa al'ummominsu. To amma dai gaskiyar magana ba iya al'ummominsu ne nauyinsu ya rataya a kansu ba. Tunda suka kafa wannan ƙungiya kuma su ne shugabannin ƙungiya, nauyin arewacin Najeriya ya rataya a kansu. Kiran da za mu yi a gare su shine su duba Allah, su duba irin halin da arewacin Najeriya yake ciki, su fito da tsare-tsare sabbi wanda za su ɗinke ɓarakar da ake samu a arewa. Saboda sau da yawa idan ka kiro mutum za ka yi tattaunawa da shi a wannan abun, abin da zai fara suka shine manyan arewa su ne suka jefa mu halin da muke ciki, manyan arewa su ne ba sa yin abin da ya dace, manyan arewa su ne ba sa bijiro da wasu abubuwa na ci gaban yankin. Kaga kenan yana tayar da su daga bacci ne cewa tunda su Allah ya ɗora wa alhakin jagorantar wannan ƙungiya, to fa su ne manyan arewa. Duk masu kuɗi irin su Dangote, su Buwa, su Bafarawa, su Abdulsamad shine dai Buwan ɗin, su Margayi Alhaji Aminu Ɗantata da iyalansa da sauran abubuwa suna nan. Na'am. To kaga kenan duk waɗannan mutanen fa a ƙarƙashinsu suke.
Su suke da hanyoyin da za su kiraye su, su zo su zazzauna da su a ce ga halin da Arewa take ciki. A matsayinku na attajiranmu ku 'yan Arewa, wace gudunmawa za ku bayar domin a ɗinke ɓarakar da take tsakanin Arewa? Matsalar tsaro muke da ita. Wace iriyar gudunmawa za ku bayar a ɗinke ɓarakar matsalar tsaro? Kar mu zauna mu ce sai gwamnati ta zo ta kawo mana kaza. Kar mu zauna mu ce sai wane ya zo ya mana kaza. Mu ya kamata mu fara ɗaukan mataki, sannan ita gwamnati ta ga cewa muna shirin ɗaukan mataki da kanmu, ita ma ta tallafa mana a magance matsalar. To amma sun yi a kamar kafar angulu ko kuma kunnen Yawwa, da abin sun nuna cewa kawai bukatunsu da kuma irin abubuwan da suke so na ci gaba shine a gabansu, ba wai kishin arewacin Najeriya ba, kamar yadda jagororin da suka sa wannan kishi da soyayyar al'ummar Arewa.
Sun yi sakulatin ɓangare.
Gaskiya ya kamata su farka daga bacci. Mu jikokinsu ne, ko mu ce mu 'ya'yansu ne. Mu a yanzu a namu ƙaramin tunanin da namu ƙaramin shekarun muka iya tunanowa da harsashen abubuwan da suke damun Arewa, ina ga su manya da suka ga yau suka ga jiya kuma har yanzu ake damawa da su.
Muna godiya Saifuddin Lawan Maɗaci. A batun sauran minti mu 5, amma za mu shiga harkar PDP sun mu ƙare kuma da tunda na san abin da ci gaba zuwa mako mai zuwa. Malam Umar, jam'iyyar PDP magana babban taron nata abu na nema zama wato kiki kaka.
To gaskiya Ya ma zama ai.
A ya ma zama?
A ƙwarai da gaske, tunda yanzu kwanan nan mun ga hukuncin da kotu ta bayar, wanda a karo na uku kenan yanzu wannan umarni na kotu da ke cewa a dakatar da wannan babban taro na zaɓen shugabanni.
Ga wata kotun ta ce
Amma Akwai wata kotu ɗaya da ta ce a je a yi.
A je a yi,
Amma dai akwai kotuna uku kuma har da wannan yanzu babbar kotu yawa da ta ce kada a yi.
sabon.
Amma sai mu kalli dalilin baya-bayan nan mu ga me ya haddasa wannan, saboda rashin saidawa shi tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido wannan fom. Shi kuma watakila za mu iya cewa jam'iyyar ba ta yi dabara ba, domin duk da dai cewa mun san gwamnonin PDP ne suka haɗu suka ayyana tsohon ministan ayyuka na musamman, wato Turaki Tanimu Kabiru Tanimu Turaki a matsayin shi ne ɗan takararsu wanda ba shi da wato na maslaha.
Turaki,
To ya zama su Sule Lamido da wasu manyan jigajigan jam'iyyar ba su amince ba. To ba wannan ne matsala ba, ya kamata da aka fidda ƙa'ida na sayar da fom, to wanda ya cirje ya tire ya ce sai ya saya, shi ma sai a bashi dama ya sayi fom ɗin. In ya so in ya ga uwar bare a wajen kaɗa ƙuri'a, tunda gwamnoni duka suna bayan wani, ai kaga a Najeriya muke, kuma mun san irin yadda ake tunkarar zaɓuka, musamman ma delegate ne fa za su yi irin wannan. Ma'ana delegate shine ‘ya'yan jam'iyyu ne na cikin gida wanda aka tace su. To kaga juya su da a saida musu manufar abinda gwamnoni ke so abu ne mai sauƙi. To ba su yi haka ba, sai ya zama sun bar shi Sule Lamido ya je ya yi ta yawo a ofishin jam'iyyar, ya rasa ma inda ake sai da fom ɗin. Daga bisani ma shi ofishin organizing secretary wanda a nan ake fitar da fom ɗin, da ya je wannan ofis ɗin yake ce masa shi ma da kansa organizing secretary ɗin bai ga fom ɗin da idonsa ba tun da aka buga. Don haka ya ƙara ceyawa ceyawansa, daga bisani da ya tafi kotu, inda kuma yanzu kotu ta yi wannan hukunci, ta ce kada a kuskura a yi wannan taro ba tare da Sule Lamido ya sayi fom ya shiga cikin 'yan takara ba. So kaga wannan za mu iya cewa ai babban ƙalubale.
Babban ƙalubale ne. Jam'iyyar PDP tana cikin kiki kaka.
Na'am, to Malam Muhammad, a maganar na'am da Malam Umar ya faɗa shine na cewa gwamnoni na ita jam'iyyar PDP duk sun haɗu sun ce Tanimu Turaki shine ɗan takararsu na maslaha na shugabancin jam'iyyar PDP.
Kana da Da
Wannan shi ai daman na wucin gadi aka ce, ba a ce shine ɗan shugaban jam'iyya na dindindin ba.
Shi zai sauka idan aka yi.
To amma bayan wannan lokacin da suka sanar, ɗan sati 2 wata ɗaya da ya wuce, mun ga wata sanarwa kuma da ta fito, wasu daga cikin gwamnonin sun ce sun ƙauracewa zaɓen shi Tanimu a matsayin shi ne halattaccen ɗan takarar shugabancin jam'iyyar PDP. To ba mu san menene dalilin da ya sa waɗannan gwamnoni suka yi haka ba. Sai kuma ana haka sai gashi Dr. Sule Lamido tsohon gwamnan jihar Jigawa ya je siyan wannan fom Kuma aka ƙi siyar masa. Amma idan muka duba muka ga waye Sule Lamido a jam'iyyar PDP, a kaga ai bai cancanci a mai irin wannan rashin adalci ba. Mutum ne tun da ya fara siyasa an ga a jam'iyyar PDP bai taɓa rawa ba, ya taɓa ƙoƙarin ma ya canja sheƙa zuwa wata jam'iyya, shi da Ahmad Makarfi.
Shi da gwamnan Niger na da.
Na'am, ba Talba, na'am, haka Ahmad Makarfi. Duk irin waɗannan mutanen bai kamata a ce jam'iyyar PDP ta saka musu da tagomashi marar kyau ko na cin mutunci ba. Kaga wannan yake nunawa cewa jam'iyyar PDP har yanzu bata koyi darasi a zaɓukan da aka yi ba, saboda inda ta koyi darasi da ba za ta ma soma irin waɗannan kasassaɓa da ta yi ba. Kaga kenan bata shirya a kamar cin zaɓe a zaɓen shekarar 2027 da ke tafa ba. Inda ta shirya, duk irin waɗannan abubuwan ma ba za su taɓa samun gindin zama ba, balantana ma a su zo su zama hayaniya a tsakaninsu.
Ka san siyasa cewa shi ma yana amfani da waɗansu mutane.
A to ai kai ma ka san ba zai zauna haka ba. Ai gudun ya da kanin wani ne, kuma dama yaƙi ne, kuma Bahaushe ya ce ɗan zamba ne. Da haka kowa yana ta guje-guje ne yadda zai lalata can don ya inganta nasa.
Muna godiya ƙwarai Malam Umar Gombe daga Kaftan TV, Saifuddin Lawan Madaci daga Tozali, a madadin Rabiu Adamu da ya haɗa mu da ku, Muhammad Isgil Abdullahi ke cewa fi amanillah. Wassalamu alaikum.